Barka da zuwa Gangariya TV. A wannan bidiyon muna ɗauke da tarihin ƙasar Ukraine da inda take da kuma asalin yadda ta samu, da ƙabilarta da kuma addini da yadda gwamnatin tsarin ƙasar yake. Ku biyo mu don jin tarihin wannan ƙasa mai tarihi. Ukraine ƙasa ce da ke gabashin yankin Turai. Ta kasance ta biyu wajen faɗin girman ƙasa a yankin gaba ɗaya bayan ƙasar Rasha, wanda suka yi iyaka daga gabas da kuma arewa maso gabas. Wannan ƙasa ta Ukraine tana kuma da iyaka da ƙasar Belarus daga yankin arewa, sai ƙasar Poland, Slovakia da kuma Hungary daga ɓangaren yamma. Su kuwa ƙasashen Romania da Moldova sun yi iyaka da ita ne daga yankin kudu. Har ila yau daga ɓangaren kuɗin dai ta iyaka da ruwan Azov da kuma na baƙin ruwa wato Black Sea. Tana da faɗin ƙasan da ya kai murabba'in kilomita na 603,628, daidai da kwatankwacin square mil na 233,000 da kuma 62. Yawan adadin mutanen ƙasar ya kai kimanin mutane miliyan 44. Wannan ƙasa ta Ukraine ita ce jerin ta takwas a mafi yawan jama'a a faɗin ƙasashen Turai. Haka babban birninta da ya fi kowanne girma da yawan jama'a shine birnin Kiev. Wannan ƙasa ta Ukraine Allah ya albarkace ta da yaruka daban-daban. Babban yaren da aka yi shine dai na yaren Ukrainian. Sauran yarukan kuwa sun haɗa da na Belarusian da Bulgarian da Crimean Tatar da Gagauz da Greek da Hebrew, Hungarian, Polish, Romanian, Russian, Slovakian da kuma Yiddish. Bisa alƙaliman da aka tabbatar, kashi 77.8 na 'yan ƙasar ƙabilar Ukrainian ne, kashi 17.3 kuwa su ne 'yan asalin Rasha, kashi 4.9 kuwa ragowar ƙabilun kenan. Dangane da addini kuwa, kashi 87.3 bisa ɗari Kiristoci ne zalla, kashi 11 kuwa waɗanda ba su da addini ne, sai kuma kashin 0.9 waɗanda babu alƙalimansu. Dangane da tsarin mulki kuwa, wannan ƙasa tana bin tsarin dimokuraɗiyya ne na jamhuriya, wanda ya karkasu zuwa gida uku, mai tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko. Shugaban wannan ƙasa kuwa shine Volodymyr Zelensky, wanda aka zaɓa a shekarar 2019. Kafin mu je ga bayani da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Ukraine da ita da Rasha a yanzu, ya kamata a sanar da mai sauraro yadda asalin wannan ƙasa ta Ukraine ta samo asali da tarihinta tun daga farko. Wannan sabuwar iyaka ta ƙasar Ukraine ta samo ne tun a ƙarni mai tsawo da ya wuce, lokacin da ake kira shekarun tsaka-tsaki wato Middle Ages. Ginshiƙin yanki ne na al'adu da ɗabi'un Turawan yankin gabas, wato zamanin daular Kievan Rus, wadda ita ce maɓuɓɓugar kafuwar ƙasar Ukraine, wacce ta shahara tun daga ƙarni na 9 ta yi ƙarfi har zuwa na 11, kafin kuma ta rushe a ƙarni na 13, zamanin daular Mongol lokacin da suka mamaye su. Bayan aƙalla shuɗewar shekaru 600 ne aka samu dauloli da yawa a wannan yanki da suka haɗa da na Polish Lithuanian da Australian Hungarian da kuma Ottoman Empire, sai kuma ta Tsardom of Russia. Sannan kuma an yi zamanin mulkin Cossack Hetmanate a ƙarni na 17 zuwa na 18, wanda ya janyo rabuwar yankin Poland da na daular Rasha. Bayan juyin juya halin ƙasar Rasha a shekarar 1917 wato 1917, aka fara samun masu kishin ƙwatar 'yancin ƙasa daga yankin Ukraine da suka ɓalle daga yankin Rasha. Su ne suka samar da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta duniya da ake kira da Ukrainian People Republic a ranar 25 ga watan Yuni na shekarar 1917. A ƙarƙashin mulkin 'yan Bolshevik ne wannan yanki ya samar da jam'iyyar Ukrainian Soviet Socialist Republic wanda su ne kashin bayan tarayyar daular Rasha a shekarar 1922. Yankin Ukraine ya kasance yanki ne mai yawan jama'a da manyan masana'antu a zamanin tarayyar daular Rasha, har sai da ta kai lokacin da suka sami 'yancin kansu a shekarar 1991 bayan rushewar tarayyar Soviet. Bayan wannan ƙasa ta sami 'yancin kai ne, ƙasar Ukraine ta samar da tsarin mulkin shugaban ƙasa mai cikakken iko, wanda aka rarraba madafun iko tsakanin 'yan majalisa da alƙalai. Ta bayyana kanta a matsayin 'yan ba ruwanmu, ba za ta yi yaƙi ba kuma ba za a yaƙe ta ba. A lokacin ta ƙulla yarjejeniyar alƙallar sojoji da ƙasar Rasha da kuma ƙasashen CIS waɗanda suke kewaye da ƙasar Rasha, wanda su ma dama can mulkin Rasha ne. Sannan kuma suka ƙulla abota da ƙungiyar NATO a shekarar 1994. A shekarar 2013, shugaban ƙasar Ukraine na wancan lokaci, Viktor Yanukovych, ya karya dokar ƙawancen da ke tsakanin ƙasar Ukraine da ƙungiyar Tarayyar Turai, ya koma harkokin tattalin arziki da ƙasar Rasha. A nan 'yan ƙasar suka yi gagarumin zanga-zanga da bore iri-iri da ake kira Euromaidan. Wannan gagarumar zanga-zanga da bore da 'yan ƙasar suka yi har sai da ta kai an yi juyin juya hali, wato Revolution of Dignity, wanda a ƙarshe ta yi sanadiyar kifar da gwamnatin Yanukovych, inda aka kafa sabuwar gwamnati. Mutanen ƙasar Ukraine ba sa son alƙalla da ƙasar Rasha sai da ƙasashen Turai. Shi kuma wannan tsohon shugaba burinsa ya ci gaba da alƙalla da ƙasar Rasha. Amma kuma tun a wancan lokaci yankin Luhansk da kuma na Donetsk dukkaninsu sun bi shugaba Yanukovych ne, saboda 'yan ƙabilar Rasha sun fi yawa a wannan yanki, kuma su burinsu su ci gaba da mu'amala da ƙasar Rasha. Wannan dalilin ne ya sa ma yankin Crimea suka ba da kai bori ya hau wajen ɓallewa daga Ukraine suka koma yankin Rasha a shekarar 2014. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban tarihin ƙasar Ukraine da yadda ta samu kanta a wancan lokaci har zuwa wannan lokaci, da halin da take ciki a yanzu tsakaninta da ƙasar Rasha da kuma na duniya baki ɗaya. Barka da zuwa Gangariya TV.